Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na kasuwancin mu a yau. Shirin kasuwancin mu a yau, kamar da kuka sani, shirin da ke gayyato masana da ma 'yan kasuwa domin yin bita da sharhi akan maudu'in da muka ɗauko a wannan rana, inda wani lokaci shirin yakan yi duba akan yanayin hawa da sauka farashi da ma yanda kasuwanci ke gudana a faɗin ƙasar nan. Kamar yadda kuka sani, har kullum sunana Abdulbasit Haruna, wanda na saba kasancewa da ku a cikin shirin a kowane mako a koda yaushe. Kuma yau ma ina tare da babban bako wanda tare da shi ne za mu kasance a cikin shirin kamar yadda muka saba, wanda kuma kamar yadda kuka sani za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo kuma lokaci ne da zan gabatar muku da bakon nawa da ma maudu'in da za mu tattauna a kai. A dakace mu. Barkamu da masu kallon mu cikin shirin na kasuwanci ma, da fatan kuna zaune a gaban akwatin talabijin ɗinku domin ganin yadda shirin namu na yau zai kasance. Kamar yadda na gaya muku, yau ma ina tare da babban bako wanda wannan ne karo nashi na farko da zai kasance da mu a cikin wannan shiri, wanda ba kowa ba ne face Muhammad Lawal Aliyu. Malam Muhammad, barka da kasancewa tare.
Barka aka yi, barka da tashi.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Ya kasuwa kuma?
Kasuwa mun gode Allah subhanahu
To, kamar yadda muka saba a cikin shirin, duk lokacin da mutum ya zo karo na farko mukan ba shi dama ya sanar da masu kallo takaitaccen tarihin shi da ma gwagwarmayar da ya a rayuwa da kuma wasu abubuwa da masu kallo ya kamata su sani gare shi.
Gaskiya ne. To.
Masu kallo suna sauraron ka.
Jama'a, assalamu alaikum. Da fatan muna yi kowa fatan alkhairi nan da muka zo wannan guri, Allah kuma ya tashi mu lafiya.
Amin.
Ni ne Muhammad Lawan Aliyu, wanda nake zaune a 'Yan Tumatir Daidai Junction, wanda ba a da bayan wannan kafin mu zo 'Yan Tumatir mun zauna a wata kasuwa da ake ce mata Usai Kwalta. Ana nan ana nan, Allah da ikonsa mahukuma No Market. Allah cikin ikonsa, a daidai lokacin da mulkin Abacha mahukuma Maraban Nyanya, daga Maraban Nyanya kuma muka dawo daidai 'Yan Tumatir. Kamar yadda kowa ya sani a arewacin Najeriya, ana alfahari da wannan kasuwa ta daidai 'Yan Tumatir. To, Allah da ikonsa dai gaskiya za mu gode wa Allah subhanahu maɗaukakin sarki irin yadda muke samun canjika da ci gaba da ƙarin yanayi irin na ci gaba a wannan kasuwa tamu. Sai dai a kullum halin dai abin da muke dan fuskanta kamar banan nan, akan samun tsada irin ta rayuwa. Wanda da
Malam Muhammad, ba ka yi mana magana game da iyali ba da ma jihar da ka fito.
To, ni na fito daga jihar Kano, ina karamar hukumar Karaye. Kuma Allah da ikonsa yanzu ina da yara masu rai guda 13.
Kai!
Da kuma mata na guda biyu.
Wow, masha Allah. Ya maganar karatu to?
Karatu ne, to mu dai mun dan tsinci kanmu a wani yanayin saboda hali irin na maraici, gaskiya ba mu yi karatu haka mai tsawo ba. Amma dai Allah da ikon sai yanzu yaran mu suna ci gaba da yin karatu kamar yadda ya kamata a yi.
Masha Allah.
To, alhamdulillah.
To, Allah ya taimaka. To, masu kallo, wannan shine takaitaccen tarihi na Muhammad Lawal Aliyu, wanda kun ji daga jihar da ya fito da ma kasuwar da yake da inda suka yi ta yawace yawace na kasuwancin kafin Allah ya dawo da su yanzu a Daidai 'Yan Tumatir, wanda duk wanda yake garin Abuja ya san aka ce Daidai kasuwar 'Yan Tumatir, ya san kasuwa ce babba. Sai wadda take kuma Maraba, wato ta Orange Market, ita ba wadda ta san kasuwa ce da suke sai da kayan gwari sosai. To, Malam Muhammad, bari mu tsunduma cikin shirin domin jin kai tsaye mu je abubuwan da za mu tattauna a kai. Za mu fara duba wa maganar shafi ya ake ciki game da wannan sana'a ta gwari, sai kuma tambaya ta biyu lokaci yayi da zan maka, ya yanayin hawa da saukar farashi, za mu duba wannan, sai kuma mu duba wani matsaloli ne kuke fuskanta a kasuwancin naku. Daga ƙarshe, in lokaci ya bamu dama, za mu duba a bambancin shekarar da ta gabata da wannan shekara, musamman game da hada-hada da kuma yanayin shiga da fitar kwastomomi. Kai tsaye dai bari mu fara duba ita wannan sana'a taku ta gwari. A sana'a ta gwari sana'a ce da sananniya ce, kuma sana'a ce da mutane musamman 'yan arewacin Najeriya suka fi ƙarfi a kanta. Idan muka duba wannan sana'a ta a halin yanzu da ake ciki, a me ya baka Ko kuma in ce wani tunani kai, bari mu fara da nan, wanda mutane da yawa za ka ga cewa wasu sun fi so su je su koyi sana'a hannu, wani ma za ka ga cewa ya fi ya gwammace je dinga aikin wata yana karɓar albashi. Me tarihin magana da ya shafi harkar da haka tsinci kanka a cikin kasuwanci? Me ya burge ka game da harkar ta kasuwanci kafin ma mu zo mu duba ya kasuwar taku take ciki yanzu?
To alhamdulillah, Malam Abdulbasi, ka san wannan sana'a ta mai cewa ke a cewa sana'a gwari, sana'a da jahili baya yi.
Sosai.
Ita wannan sana'a ce wacce yake gaskiyar magana shi mutumin da ya kai ga jajirtacce, duk mutumin da ya tsinci kanshi a cikin wannan sana'a, da wahala ma a ce hawan jini ya kama shi. Domin sana'a ce wacce ita ba ta da garanti.
Komai kan iya faruwa.
Komai kan iya faruwa, walau kyakkyawan samu, walau mummuna asara. Yanzu yanzu nan za a iya sa farashin tumatir ko tattasai ko attarugu ko albasa ko dankalin zaƙi ko kuma dankalin arashi ya kasance an ce naira 15,000. Minti 10 ko 15 za ka ji ana cewa naira 14,000, za ka ji ana cewa 13,000, ƙarshe a tashi ana magana naira 8,000 8,000. Ka fahimci ni? Za ka ya danganta dai ga irin yanayin yawanta, arhatta, ƙarancinta, kuma tsadarta. To amma Allah da ikonsa da yake sana'a ce wacce ya danganci kaya ne irin na noma, kaya ne mai albarka. Dukkanin wanda ke taɓa wannan harka za ka same gaskiya, za ka same ya fi mai albashi samun nutsuwa da kwanciyar hankali, domin shi kullum ne insha Allah in dai an shiga, in ba a samu Sai an fito da wani abu.
da wani abu.
Ka ji yadda ita wannan sana'a ta mu take. Kaga musamman kamar ni da ina yawo na gurare daban-daban wajen neman ta, nakan zuwa irin su Benue, irin su Bauchi, irin su Maiduguri, nakan je Kano, nakan je Katsina, irin su Nasarawa, Lafiyar sauransu, dukan ina tafiya neman ta. Sannan kuma a nan ɗin daidai 'yan tumatir, ba wai ina guri ɗaya bane a zaune. Kana samu na 'yan tumatir, za ka same ni a 'yan tarugu, za ka same ni a 'yan tattasai, za ka same ni a 'yan dankali. Duk wanda ka je ka ce Muhammad Lawan Aliyu, ko kuma in ke da nake ansar kaya ita akan kira na Lawan Karaye direct, amma dai suna na kira na shi a kasuwa wanda na buɗe risa shi da komai da komai shine Muhammad Lawan Aliyu. Amma irin inkiya inda muke zama sayan kaya ana amfani da local government, domin ko kayan da nake yi wa a jikin buhu na kan rubuta KRY ka Karaye local government. To Allah da ikonsa gaskiya alhamdulillah, duk da dai mun samu matsananciyar tsada irin ta rayuwa, shine ke haifar da irin wannan hauhawa na farashi a yanzu akan harkar kasuwancin mu. A shekarar da ta wuce baya akan samun tumatir naira 7,000, 5,500, 5,000 ma ana samu kwandon tumatir. Amma a halin da aka ciki yanzu mun fara ne har naira 40,000, 45, 50.
Kai. Yanzu haka?
A yanzu ne da kayan yayi yawa akan sayawa 17, 18, 19. Dan kuma sai sa farashi a cikin kasuwar aka ɗan rage sannan na tau. Idan muka kuma ɓangaren shi tattasai a yau mun yi farashin sa naira 22,000, 23, 24. Buhu kenan. To sai dai ka san yanayin in ba nama dalla dalla ba za ka gane ba. Akwai buhu, akwai solo. Buhu shine muke kiran shi irin buhu jumbo, shine buhu. Shi kuma duk abin da shafa buhun fulawa mukan kiran shi solo a wannan kasuwancin. Ka gane ko? Sannan akwai kuma kayan marmari wanda ake rubuta Mu'azu a jikin ko rubuta kayan gona. Shi kuma a yau an yi farashi naira 18,000, 19,000 zuwa A safiyar yau.
A safiyar yau kenan.
Sai mu kuma ɓangaren tarugu, a yau irin buhun da ake cewa na buhun Dangote na fulawa an yi 16, 17. Sai shi buhun da muke magana jumbo, shi kuma naira 21,000, 22. Sai mu kuma ɓangaren dankalin zaki, shi ma muka yi farashin shi a yau naira 17,000, 18, 19. Albasa an yi 80. Kasan ita an yi mata wani irin ƙari, akwai yankan biyu, akwai yankan uku, akwai yankan huɗu, akwai kuma buhu wanda ake kiran shi buhun garara bak. Kasan in mutum ba wai yana saye bane ko yana zuwa gurin ba zai Yawa, ba tsarin ba zai iya gane da an ce buhu zai kowane buhu na ba buhu ne.
Ba ka cikin tsarin.
Sannan shi kansa a buhun kuma ɓangaren tarugu akwai abincin kaji, akwai buhu wanda ake kiran shi da suna fiya-fiya. To dukkanin shi kowanne different different din farashin sa daban-daban ne ake yi. Ina fata ka fahimci.
Na fahimta.
To gaskiyar magana a halin da ake ciki, kamar yadda nake gaya ma, gaskiya a halin kasuwanci a yanzu a bana dai mun samu ɗaukaka fiye da yadda ake tunani.
Duk da tsadar rayuwa.
Duk da tsadar rayuwa da ake ciki.
Ba abin da za mu ce da Allah Subhanahu Wata'ala sai godiya. Sannan kuma muna godewa shugabanni na kasuwa yadda suka jajirce da nema mana guri da ƙoƙarin yadda za mu kare mutuncin wannan sana'a tamu. Domin gaskiyar magana ne dai a yanzu a ce za a ɗauke ni aiki, za a riƙa biya na naira 150,000 50 ko 130 a wata, gaskiya ya min kaɗan. A irin yanayin yadda mu muka samu ci gaba a gurin wannan kasuwancin namu, domin wanda ke tura baro kansa a kasuwa, ya tura baro mai wanda ake ba shi irin naira 100, 150, 200, a ce yau ga aiki za a ɗauke shi a wata za a riƙa biyan shi naira 150,000, wallahi ba zai yi ba. Saboda kasuwa ce wacce cike take da albarka. Ba abin da za mu ce da Allah Subhanahu Wata'ala gaskiya sai godiya. Mana abu ba duk da dai wannan shine zaman mu da kai na farko game da irin wannan program da nake ni ma kaina, wannan shine yi na na farko. Isa aka fuskanci wani lokacin maganganun dai sai a hankali.
Ai magana da
a matsayin na baku.
Ni to yanzu ba yanzu da ka faɗa ma ban san yau ne karan ka na farko saboda ba wani abu da ya nuna cewa baka taɓa zauna a studio
Wannan shine karan farko. To alhamdulillah. Sannan kamar yadda muka mu koma baya, kamar yadda ga mun shawo gwagwarmaya na neman gurare, har Allah ya kama wannan guri na daidai yan tumatir. Gaskiya ba mu ce shugabanninmu sai fatan alkhairi, yanda suka rungume mu hannu biyu biyu, mu ne musu fatan alkhairi, domin gaskiya mutane ne waɗanda sun taimaki rayuwarmu da rayuwarsu gabaki ɗaya. Domin ba da bayan muna da kasuwa da nake karanta mata daidai yan tumatir, wacce ce babbar kasuwa a yanzu dai a arewacin Najeriya, domin ba zan iya karanta ma yawan adadin motocin da ake sauƙi na tumatir ba.
Ina zuwa kasuwa lokacin na aiki da Farin Wata na kan je ɗan yi hira da mutane.
Kwarai kuwa. Haka tattasai, haka tumatir, haka albasa, ko ba gaskiya ba? Kuma da muna zaune a cikin rumfuna, baca ce aka yi. Yanzu gaba ɗayan kaji za ka gurin ya koma kawai zan ce da kai mun koma city. Da in za mu je kasuwa, idan damuna ta mun sa rambul. Yanzu salifa za ka saka je kasuwa, ka je ka aiki baka taka
Gaskiya na daɗe ban je ba kenan.
To gaskiyar magana, a yanzu gaba ɗaya kasuwa ne yan talon ne, ina gama gaskiya.
Ya kamata ku gayyace ni wata ran zo.
Insha Allah za mu gaishe ka da izinin Allah. Sannan ba da bayan wannan ƙarin ci gaba, akwai ƙungiyoyi da muka kafa a cikin wannan kasuwa. Akwai ƙungiyar Sakkwatawa mazauna Abuja daidai yan tumatir. Akwai ƙungiyar zage-zage mazauna Abuja daidai yan tumatir. Katsinawa suna da ita, haka su ma Kanawa suna da wannan ƙungiya. Ni da kake kallona a wannan magana da muke da kai, ni ne PRO na wannan ƙungiyar Kanawa mazauna Abuja daidai yan tumatir. Akwai abubuwa suke iya faruwa, in dai Allah ya sa wani abu ya same ka, ba wai kai da aka sani ba, a ce an ma san wani naka, insha Allah za a taimake ka. Irin kidnapping da ake na arewacin Najeriya, kana yawa yanayin biki, kana da mara lafiya asibiti, halin rayuwa ana yi.
yanayin biki da sauransu, rashin lafiya.
Sannan muna da ƙwararren masallatai guda biyu, na 'yan Izala da na 'yan ɗariƙa.
A ciki.
Akan taimako fiye da yadda ɓangaren wajen gina su. In ka je, in dai ka zuwa, to za ka je abin zai baka mamaki. Sannan akwai kwamiti da aka kafa na marayu. Akan biya wa marayu makaranta firamare, akan biya musu sakandare, akan biya musu islamiyya.
Duk a cikin wannan kasuwa
a cikin wannan kasuwa tamu. Sannan ba da bayan wannan, su kansa duk sallah karama da babba, kowanne masallaci za a samu marayu dai iya adadin abin da Allah ya hore, za a yi musu ɗinkuna da ba su takalma da kulawa da su kamar yanda mai iyaye ke samu. Sannan dukkanin azumi akan ware buhunan shinkafa, su ma gwargwadon abin da Allah ya hore, na kan ciyar da irin wannan marayu.
A ba su.
Kaga ba abin za mu ce da wannan shugabanci, domin su suka saita mu a hanya. Sai dai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya kara musu jagoranci na gari. Musamman Baba Ado shine ciyaman din wannan kasuwa na 'yan tumatir, sai akwai Alhaji Dahiru Manigi sakatare, sai sauran shugabanni.
Shi wanda ya sada ni da kai yanzu
Shine Alhaji Abdullahi Rogo. Shi kuma shine ciyaman din ciyamomi a ɓangaren siyasa na Kwankwasiya, kuma shine ma'ajin ƙungiyarmu ta Kanawa mazauna Abuja daidai 'yan tumatir.
Wow. Gaskiya ne. To wannan bayani da kai, gaskiya dole kowace kasuwa za ta so ta bi wannan tsari. saboda tsari Ne da yake yana da kamar tsari ne zan iya cewa wanda ko gwamnati ta ɗauki wannan tsarin, to za a samu ci gaba sosai, wanda Bayan kuma fita daga harkar kasuwanci, har kuna tallafa ma marayu da sauransu, da ma yadda kuka haɗa kawunan ku, kowane 'yan jiha suna da ƙungiyar su domin taimakawa juna.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Wannan gaskiya abu ne mai matuƙar birgewa. To, mu duba yanayin yadda kasuwar ku a watan da ya gabata, kasanto cewa watan 12 yana ɗaya daga cikin lokacin da ma kuka fi so duk lokacin sallah karama ko babba da Christmas. Na san lokaci ne da hada-hada take karuwa a kasuwar ku. Me wani irin ya kuka ga yanayin kasuwar taku da kuma zuwa wannan wata na ɗaya?
Gaskiya Allah da ikonsa mun samu canji fiye da dukkanin kowane shekaru. Domin an yi ciniki fiye da kima. Duk wanda ke cikin kasuwan nan, cinikin ya bashi mamaki. Sannan lokacin da aka samu ana ganin kamar za a samu hutun Kirsimeti, gaskiya ba a samu ba. Ana ganin za a samu hutun New Year a kasuwanci, gaskiya ba a samu ba. Domin a shekarun Bata yanke ba, domin a shekarun baya ba na man cewa ina tabbatar ma da cewar a shekarun baya duk shekara in ana Kirsimeti na ƙwallo muke buga a cikin filin.
Hada-hada bata yanke ba. Saboda ba kowa.
Saboda babu kowa, irin yadda an cinye kaya, kaya ya kare, kuma tunanin ba za su mutane ba za su fito a kasuwancin ba, domin ka san kasuwancin namu na game ne, kowane irin masu addini sukan zo a kasuwanci da su.
Kowa.
To, ana tunanin kamar waɗanda kiristocin ba su fito ba, to gaskiya sun fito. An yi kasuwanci sosai. Har yanzu magana da ake ma cikin kasuwanci ake. Daidai da saƙon ɗaya a ce an samu yankewa al'amari, gaskiya a bana dai ba mu samu ba.
Gaskiya ne.
Wallahi mun samu ci gaba 100%. Gaskiya ne wannan.
Gaskiya. To, idan muka duba magana ta shafi yanayin yadda matasa yanzu suka ɗauki kansu, za a ga cewa matasa ba sa son sana'a. Matasa da yawa yanzu musamman za a ga yaro ya fi son shi dole sai ya ci ta gwamnati, ko kuma ka ga yaro ya zauna yana ganin cewa kamar kasuwanci baya da wani fa'ida a gare shi, ko kuma yana ganin cewa ya je kasuwa kamar ɓata lokaci ne, ya fi so ya zauna kawai in ya gama karatu ya samu aikin gwamnati. Wani irin kira za ka yi wa matasa game da kasuwancin ku, da ma ya kake ganin, ko kuma in ce ya yanayin namban yawan matasa a kasuwar taku, musamman dai mu fara magana akan mahimmancin ita kanta kasuwanci ga matasa?
To, alhamdulillah, gaskiya kasuwanci wani abu ne wanda matashi shi ma ya kamata ya yi shi, domin da kasuwanci ne kake rage wa kanka raɗaɗi irin na rayuwa. Domin ni ina yaro ƙarami, ina matashi na shiga wannan sana'ar, har na kai ga mace ɗaya, na kai ga mace biyu, har nake gaya ma ga irin adadin yawan iyalina. Ba kuma a iya nan na zauna ba, na kan taimakon 'yan uwana da dangina da 'yan uwan matana gwargwadon iyawata. Saboda irin yadda kasuwancin ya zama tasiri ma a tare da ni, ni kaina nan a yanzu ina ganin akalla a kasara za a samu daga kawu na matata ko kuma kanan matata, insha Allah a yanzu magana in ka je daidai zan nuna ma, za a samu kawai mutum takwas ko bakwai wanda suke karkashi na, waɗanda suke waɗannan dangi na ne misali ɓangaren mata na, banda fa dangi na hawa misali, banda kuma waɗanda Allah yake haɗa ni da su a matsayin sun zo ko daga Kano ko daga Jigawa ko daga Sokoto ko da wani yanki, su ga suna sha'awar su zauna da ni in zama mai gidansu, kamar yadda ni ma nake a ƙarƙashin wani yake mai gidana.
wanda suke ƙarƙashin
Shi ma ya fito daga ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a jihar Kano Dabo, ni kuma na fito daga ƙaramar hukumar Ƙaraye da ke jihar Kano. Na kuma taɓa zama a ƙarƙashin wani mai gidana wanda Allah ya mara suna cewa Alhaji Abubakar Chairman, shi kuma ya fito daga Yobe State, Gashuwa Local Government. A game da harkoki irin na kasuwanci da muke tare da shi, mu muke matsa ma 'ya'yanmu su yi karatu domin suna sha'awar kasuwancin, domin kasuwanci ne wanda yake tare da la'imomi a jikinsa. Kuma ka san matasa suna dan buƙatar a dan ganin wani abu yana dan juyawa a hannu. To mu kuma kullum tare muke da shi. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, su matasa suna tare da a cikin kasuwan tamu babu adadi. Yanzu idan muka koma da kai ƙungiyar 'yan baro, za ka samu mambobin ƙungiyar 'yan baro sama da mutum 1000.
Kai.
Za ka koma ƙungiyar 'yan saukali, za ka samu ƙungiyar 'yan saukali sama da mutum 500. Idan ka koma ƙungiyar mu ta yaran dillalai, za ka samu ƙungiyar yaran dillalai sama da guda 3000. Sannan muna da daraktoci guda 40 daidai, muna kuma da dillalai guda 40. Sannan muna da ƙungiya ta 'yan wazai waɗanda sukan fitowa da kuɗinsu a jihu, za su iya sayan mota 10, mota 20, mota 30, mota 50 ma. Wani lokacin ma aka tsinci kayan a ce a kayan kasuwa ma gaba ke ɗaya 'yan wazai sun sai shi kawai sun biya. Kayan ka mota nawa ne? Mota kaza ne. To nawa ne? A yi ciniki gaba ɗaya a zara kuɗi a biya.
In transfer za a yi ma, su kuma sai su saya a gurin.
In suka biya suya suke sai sayar.
Matsayin mai sayan ɗaya, mai sayan biyu, mai sayan uku. Saboda za ka ga a yanayin za ka gurin nan yakan ɗauka mutanen Fafi, yakan ɗauka mutanen Giri, yakan ɗauka mutanen Lugwai, yakan ɗauka mutanen Kucigoro, mutanen Gwagwalada, mutanen Kuji, duka mutanen Suleja, mutanen Lambata, mutanen Tafa, su Kubuwa, sanan inda muke wannan magana da kai nan Katamfe kenan ko. To dukkan za ga tun a zamanin mashin kuma yanzu aka koma mota, kowanne da ɓangaren ɓangaren su da ake wannan lodi. Na fata ka fahimce ni. To yasa kasuwancin namu, gaskiyar magana, a kullum kuma yakan zame mana darasi ko kan zame mana makaranta, irin yadda kullum za ka ga bako fuska, ba lalle ne wanda fa ka sani shine gobe zai sai kayan ka ba. Mutane ne daban-daban, kullum albarka ce take ƙara karuwa a gurin. Kaji da al'amarin yake. Shi yasa ba abin da za mu ce da Allah Subhanahu wata'ala gaskiya sai godiya.
Gaskiya ne to.
Sannan kamar ɗabi'a da kake gana mata matasa a yanzu, duk mutumin da zai zo kasuwa muna matsayin an koya, an karanta mashi ga dokokin kasuwan mu. Na farko dai baka aikin aski na banza.
In dai kana mu'amala
In dai kana mamba na kasuwan mu, walau kana okada ko kana tura baro, duk dai kana mu'amala, kana shigowa cikin kasuwan mu, to ba za ka yi askin banza ba. In amma magana baka ji ba, to duk da aka ganka da shi za a je ofis ɗin kasuwa a sami aski aski ma. In kana son zama ka tsaya haka, in baka son zama ka ƙara gaba. Sannan muna doka ga duk mutumin da ya ɗan hali, kowaye shi, in dai zai ɗauki kayan wani a matsayin sata, to shi wannan ba ma wata alfarma, kawai kowa ya rattaba hannu ya sa kawai doka ce.
Ya bar kasuwa.
Shi sa mu ne muke security ɗin kanmu da kanmu a wannan kasuwa. Ɗabi'arka da irin zamanka na mutunci da mutane shine jalanka. Ko da baka da ko sisi, in dai kana da fuska ta kimanta mutane, to insha Allah za ka ci abinci a wannan kasuwar. Sai dai dokan mu guda ɗaya ce, ba ka zama sai wani ya san ka.
Dole sai wani ya san ka Saboda
Daga ina kake? Da guri kaza nake. To muna tare da wani, sai ka zo, to wani zai zo za a yi tare da shi, to shikenan, to shikenan. In kuma kai wani abu, ba za a ɗauki mummunan mataki akan ka ba sai an kira wani. In na alfarma ne, ya roƙa ma alfarma. Amma dai game da aski babu alfarma.
Sai ka
Game da sata babu alfarma. Dama in ma kana da dama za ka gudu ne kafin a gurfanar da kai, to kai ma ka tafi, don ko ka je din tafiya za ka yi. Allah ya kiyaye.
Gaskiya wannan tsari naku yayi sosai.
To ai shi ne zan gaskiya.
Tsari ne da ni kaina abun ya burge ni.
Wallahi haka muke a kullum halin.
Gaskiya ne.
Masha Allah.
To idan muka duba magana ta shafi yanayi na matsala ta mu yi magana kan ƙasa gabaki ɗaya yanzu, matsala ta rashin daidaiton farashi wanda ya sa wasu 'yan kasuwan suka zama 'yan jari hujja, suke azabtar da mutane. Idan muka duba wasu ƙasashen da suka ci gaba, za ka ga cewa magana da shafi daidaiton farashi, za ga sun daɗe da wuce wannan wajen. Kuna da wannan tsari a kasuwar taku na cewa idan aka ce yau tumatir 15,000 ne, kowa haka zai siyar, ba za ka siyar sama da haka ba? Ko kuma idan dai aka ce 15,000, in ka ga dama ka siyar 30,000, ba matsala?
To ita da ake cewa da kai ita gwari sana'a da jahili baya yi, haka take. Tun farkon ta haka take, har yanzu kuma haka take, kuma har abada haka za ta zauna. Kuma tumatir ai ba kala ɗaya ba ne. Sai ka je kasuwa za ka ga tumatirin iri-iri ne. Akwai UTC 17, akwai UTC 18, sannan muna da Roman, akwai ɗan Indiya, akwai kuma ɗan Eka. Bayan za ka kawo Roman ka ce za ka sai da shi kuɗin ɗan Indiya, bayan za ka kawo kuɗin ɗan Indiya ka ce za ka sai da shi kuɗin UTC 17. Babu wani zai kawo UTC 17 ya ce kuma zai sai da shi UTC 18. Kaga ba zai yiwu ba. Sannan kwandunan kansa ya danganta ga irin yanayin rashin ha'incinka a rayuwa. Za ka je ka duba katon kwando, ka yi mai ciko, ka sa tumatir mai kyau. Kaga bai yiwa wanda zai zubo mara kyau a ce farashin kuɗi. Mu kasuwancin mu na filin gwari, gaskiyar ka ta fitar da kai. Abinda duk ka ɗuro to shi za ka sayar. In ka ɗuro mai kyau, za ka sayar da babban farashi. In ka ɗuro mara kyau kuma, za ka sayar da ƙaramin farashi. Kamar yadda ke karanta maka, akwai fiya-fiya a tarugu, akwai abincin kaji, akwai ma'aza kayan marmari, akwai buhu ana kiran shi da suna jumbo, sannan kuma akwai dangwati. Dukkanin kowanne da kuɗinsa. Sannan ba a da baya wannan shi kanshi tarugun ba guri ɗaya ake yi shi ba.
Akwai ɗan Katsina Dutsen Ma, akwai ɗan Maraban Jos. Duka irin disan ɗin buhunansu ɗaya ne, sai dai yanayin ƙasa. Za ka samu ɗan Katsina Dutsen Ma jajawur yake, irin wanda ake so a Habuja. Za kuma ka samu shi ɗan Maraban Jos bai jan gogewa da za a ya kai ɗan Katsinan ba. To suna samun different different wajen farashi. A iya sa ɗan Katsina ₦16,000, za a iya sa ɗan Maraban Jos 13,000, 14,000.
Amma duk wayannan kaya da kake lissafa, mu fara da tumatir, wanne ne? Na ji ka lissafo sunaye daban-daban wanda ni sai dai in ji dan ban san su ba.
Yawa, eh.
Wanne ne ya fi inganci wanda mutane suka fi buƙata?
To shi ne ake kiran shi UTC 18.
Me ya bambanta shi da sauran?
Za ka sana kiran shi ɗariƙa. Za ka ana cewa ɗariƙa tumatir. Amma mu da musu dai mutane sukan faɗin ɗariƙa ɗin, to shi muka babbi su a ɗariƙa.
Ɗariƙa.
Amma sunan shi UTC 18. Shi UTC 17, sai Roma. Da UTC 18, kamar a ce wannan babba ne, wannan ƙarami ne. In aka ce 18, kaga ya fi 17, ko ba haka bane?
Sosai.
Amma dukkanin su UTC ne. Sun danganta su suna da nama ne da tsoka a cikinsu, ba su da ruwa. Sannan sun fi kowanne tumatir daɗin miya. Iya damuna, iya rani, shi wannan tumatirin baya tsami. Sannan tumatirin, kamar yadda ke karanta maka, ya danganta fa, akwai ɗan damuna, akwai ɗan bazara, akwai ɗan rani. Kamar da damuna akan samun tumatir ɗin daban-daban. Akwai wani ake kiran shi ɗan mazari, kamar nake gaya ma. Shi ma za ka sami haka dai kamar kabewa haka yake, amma shi dai bai kai girman kabewa, duk ƙanana ne haka dai, mazaunin shi dai haka man kabewa yake. To dukkanin a tumatirin da ake, ba wanda ya kai tumatirin rashin, ba wanda ya kai shi rashin daɗi. Shi dai ba zai tsami ba, amma za ka ci shi a miya, za ka je ta kaba shi mace ta yi da gaske wajen bashi wuta, sannan ruwan shi ya tsotse. Kuma shi an yi da gaske wajen bashi magi, sannan zai yi daɗin miya. Amma shi wannan da ake cewa daga kwando sai tukunya, to shi ne ke karanta ma 80, 18, kun ce da kai 17. Kaji yanda tumatirin suke. Sannan ba mu koma ɓangaren alayyahu, ka san da shi a kasuwan mu. Muna da alayyahu, muna da igu, muna da dai sauran kayayyaki na miya. Dukkanin ganyayyakin nan da ake sa su wata lib da sauransu, dukkanin dukka muna yin su. To su ma kamar yadda farashin yake tafiya irin na tumatir din ko tattasai, haka suke tafiya. Yawan tarawa kasan farashi, rashin karancinsa kuma shine tsadar shi.
Masha.
Sai dai akwai lokacin da ake fuskantar irin bazara, in ta kai bazara, wanda irin kayan Kano ya ja, kayan Katsina ya ja, kayan zai iya kuma kamar Jama'are. To yakan ɗara farashi akan yanzu. A'a, ko kuma irin damuna ta gabato, irin watan 5 zuwa watan 6, ka gane, tumatir kan komawa Benue. Babu inda zaka zo ka samo shi Sai Benue.
sai Benue.
To su zaka same su ɗan ƙananan kwanduna ne. Mukan kiran kwandon caka caka. Akwai kwandon gora, akwai caka caka, akwai roba roba. Ka fahimci ni? To kowanne farashinsa daban kuma kuɗin shi daban. Za a zo da manyan kwanduna, suna ake kiran su kwandon gora, kuɗin su daban. Akwai mai bin su, shine roba roba. Akwai ƙasan kwanduna, caka caka. Sannan again, a 'yan shekarun nan, daga bara wacan kenan zuwa bara zuwa bana kenan, kaga shekara 2 kenan, amma season uku, an samu wani kwando da ake ce mai cillaga. Shi kuma haka ɗan ƙarami kamar matankaɗi, wanda ake yi shi ma daga irin su Katsina, irin su ƙaramar kuma Bakori zuwa Ɗandume, abin da kai dai har Dutsen Ma. To shi kansa ɗan kwando ne kaɗan ya wuce da dustbin basket. To shi ma haka farashinsa daban. Dan ayo na ji, ni dai ba a sauke mishi ba, amma na ji gurin da ake sayarwa ana magana ₦4,000, 4,500.
Kwandon.
Eh, wanda biyu yakan zama babban kwando. Wani kuma uku yakan zama babban kwando. Idan ana tumatir ₦12,000, babban kwando kenan, shi za a kira shi ₦4,000. A gane? In wanda uku zai yi wannan basket din ne.
Wanda zai babban kwandon.
Yawa, eh, in kuma wanda biyu ne zai yi, za a kai shi 6,500 zuwa 6,000. To kaji da kasuwancin nan namu yake, wanda mutum za a baka labari, in ba ka ji haka da idanunka bane, za ka daɗe baka fahimci da yadda tsarin kasuwancin namu yake ba.
Gaskiya ne.
Ka ji yanda magana
A wata 1 zuwa 2 da ya gabata, na ga yadda aka ce mutane da 'yan gari kowa na cewa albasa tana nema tafi ƙarfin talakawa, wanda ana ta kuka akan farashinta. Me ya haifar da wannan?
To, na gaya ma ƙarancin abin. Duka idan abin ya rage, aka ce za mu samu albasa a state ɗaya, ba za ta riƙe al'ummar Najeriya ba.
Gaskiya, dole ta yi tsada.
Haka idan aka ce za mu samu tumatir a state ɗaya, ba zai riƙe al'ummar Najeriya ba, saboda shugabanni suna faɗin su san mutanen Najeriya, ba san mutanen Najeriya ba. Musamman lokacin da aka ce za a kashe ɗin nan, ba za a fitar da kuɗi ba shi ta akawun. Wannan gurgunta masana'antu ne da yawa, musamman ina ake amfani da kaji, ina ake amfani da shanu, ina ake amfani da dabbobi, ina ake amfani da kasuwar hatsi, kamar da kasuwar tumatir ɗin nan. Wani zai a gona ya samu kwando ɗaya ne, wani kwando biyu, wani kwando uku, wani kwando huɗu. Wani zai kawo akuya ɗaya, wani kaza zai kawo don ya samu abin da zai sayi gishiri ko magi. Sai aka ce a'a, ba za a yawo da kuɗi ba, sai a tura mashi. Ina zai je cire su? Kamar ɓangaren mu na tumatir, za ka je ka sai kwando 10 a nan. Kamar mun sani ne yanzu nan a nan ka tafi, zan iya sayan kwando 10 a nan. Sai a ce mu a Gwarin Fama akwai 10.
Sai ka je ka siya.
Sai in je in sai an ba su kuɗin su. Sai a ce a Kubo ma akwai kwando 10. Sai in je in sai a ce mutu in na je kuma Zuba ma zan iya samun kwando 10. Kaga na haɗa kayan ƙaramin mota kenan, G5, kwando 40. Ba lalle ba ne in same shi a guri guda. Sai kuma aka ce a ba za a yado yannan kuɗin ba. Kaga ba zai yiwu ba. To kaji abu, saboda duk abu aka ce da ke ya rage state ɗaya, ba za ta riƙe Najeriya ba. A lokacin da albasa na samu ta a wani guri ne, ta kai tun ana magana naira 60,000 ta koma 70, ta koma 80, sai ga ta kai naira 130,000.
Yanzu haka?
A wajen wata ɗaya. Amma yanzu ta rage, ina karanta na zana sai ta naira 80,000, 85, 90,000. Ya take. Kaji yanda shi farashin wannan kayayyakin namu yake. State ɗaya baya riƙe Najeriya irin wannan kayan.
Ba zai yiwu ba na.
Inda ka ga muke kuka kamar ana yin arha. Misali, duk da tumatir ya kai 15,000, 16,000, 17,000, ai ya kai su da huɗu ko ma biyar. A yanzu magana yake ma akwai tumatir da ake kawo daga Niger State, akwai ɗan Nasarawa, akwai ɗan Katsina, akwai ɗan Kano, akwai ɗan Zaria. Kai, a tumatir ne yake ma akwai ma tumatirin Jigawa.
Ok, yanzu haka?
A yanzu haka. To amma saboda ita za a ci tafi kula ke inda lokacin su ne, lokacin da kayan take zuwa ne, ana cewa kayan Zaria. Amma da Zariyan muka zira ma idanu gaba ɗaya, Kayan samu a ce ana walwala da sauransu ba.
Ba zai yiwu. Ba zai isa.
Duk da ka san abin da ke haifar da musamman tsadar man fetur.
Gaskiya.
Tumatir da ana ɗauko shi naira 7,000. Kuɗin mota za a ɗauko daga Kano ko daga Katsina ko daga Zaria kan a ce 700,000, 600. Ka gane an samu matsala kan mota ba ta cika ba ne, kayan baya a ce ya zo a 1,200 biyu. Yanzu ana kawo tumatir 3,000, 3,700, har naira dubu Duk kwando ɗaya.
Duk kwando ɗaya? Kai.
To idan ka cire naira 3,000 ma misali a kuɗin kwando, saura nawa? 13,000. A ga saura 10,000. Sannan sai ka cire kuɗin kwando da ake siyan shi naira 1,000. Kaga a 13,000 saura 9,000. To in ka duba ɗawainiyar na wajen ban ruwa da sauransu da ake sayan fetur ɗin nan aje a zuba a cikin inji, to shi za ki ganin abubuwan duka sai dai a Allah subhanahu wataala kawai godiya. Amma ana cikin matsanancin yanayi irin na tsadar rayuwa. Ko ba gaskiya ba? Sai dai to amma mu da ke mu sana'a mu gaskiya sana'a ce wacce yake kawai ka bar mu Allah yinta. Duk irin yanda kake ganin, duk irin kake ganin ka san sana'an nan, to a kullum halin kana zama bako ne a cikin ta.
Abubuwa kullum canjawa suke.
Kullum canzawa yake. Baka isa ka ce kai ka gane ta 100% ba. Za dai ka san abin da ka sani, za ka riƙe abin da ya kamata ka riƙe a hannunka, kuma za ka rasa abin da baka san za ka iya rasawa. To amma dai ita sana'a ce wacce gaskiya samunta ya fi rashin ta yawa. Tana da la'ima a jikinta 100% wanda mu ba za mu ce wa da Allah kuma ba gaskiya sai godiya, domin a ciki muke biyan kuɗin makaranta. Kamar yadda karanta ma a baya cewar akwai kwamiti ma da aka kafa a masallatai wanda yake taimakawa marayu na gyaran ɗabi'u na sauransu. Ko dan wani ka gani ya dangare aka iya ce a'a, zo mana. Yanzu in ka je kasuwan nan tamu, saboda irin yanayin sauƙin da ake samu na rayuwa, teloli ko ba mu da adadin su. Muna teloli da yawa. Za ga ya ɗauko yaransa ya kai gurin tela yana koyon sana'a. Dukkanin albarkacin wannan kasuwan ne.
Za ka samu mutum wani na da sutura kala 30, wani 40, wani 50. Wani in ka sami bai ma san yawan kayan shi ba, sai dai in ya ganta ya ce a wani ku sutura ta ce. Ka fahimce ni? Don me yake kawo wannan yanayin samu da ake a wannan guri? Ina fata kana fahimta ta a dukkanin wurin da muke da kai.
Ina tare da kai.
To alhamdulillah, don haka gaskiyar magana mu zai ƙara wa Allah godiya da shugaban da suka dasa mu a cikin wannan system din.
A kwana-kwanan nan an ɗan fara samun matsalar rashin kuɗaɗe a hannun mutane. Ku ba ku ga wannan sauyin ba?
Wallahi gaskiya ban ga wannan canjin ba, don ko a yanzu in kana son cash za ka transfer za ka samu. Za ga mutum ya riko miliyan 1 a hannu, miliyan 2, miliyan 3, ya je gurin mai transfer. Amma tabbas kamar yadda kai min wannan magana, na samu wannan bayanin a gurin wani, domin ana kashe daga gefe irin ko 'yan katako ko nan nusa masu sai da kayayyakin gine-ginen nan. Akwai wani mai transfer, wani inyamur ce mai Obi, wanda inyamur ne amma an haife shi a karamar hukumar Kafar. Yana jin Hausa sosai, ya saba da mutanenmu. Kusan yanzu dai shine in bai zo na ɗaya ba, za a ba shi na biyu a wannan kasuwan mutane suke yin transfer. To yan uwan shi haka inyamurai suna yawan turo mai kuɗi irin miliyan 1, miliyan 2, miliyan 10 ma, ya haɗa musu cash ya ba su. To amma mu a zamantakewa da muka yi, ko lokacin da aka yi kashe nan, gaskiyar magana, musamman ni zan gaya ma, ban taɓa kwana na tahi na rasa kuɗin saka rasa ₦500,000 cash a hannuna ba. Santana ce ina neman 1,000 ko 2,000. To na karanta ma, na ga mu sana'a ce wacce ke ana amfani da 200, 300, 400, ₦500. Mutum zai miƙa ma 500 ce haɗa mashi, sai ka haɗa mai ɗan tattasai, ɗan taro, ɗan tumatir, a je dai a yi miya. Ka fahimci ni? To kaga dole mu da wannan.
Gaskiya.
In dai aka ce ba wannan, ko da matsanin ya kai matsanancin, to zai haga mu in ka je gurin za ka samu sauƙi, domin iya masu kan zuwa daga cikin tumba na yan katako zuwa sayis su zo da Allah a taimake su. Wani ma yana bin layi ne, wani 2,000, wani 3,000, wani a lokacin nan kullum ne aka yi abin nan aka gama. Ba mu da wannan matsalar gaskiya.
Wow. To mu dawo magana haraji. Al'umma da dama, 'yan kasuwa, za ka ji musamman wanda suke kawo kaya daga wasu jihohi zuwa nan Abuja, sukan yi kuka akan haraji, da ma wasu kasuwannin za ka ji 'yan kasuwa suna kuka akan maganar shafi haraji. Ko ya yanayin haraji ya kasance?
To gaskiya mu harajin mu haraji ne wanda kamar yake karanta maka, kasuwancin mu da muke yi muna yin shi a tsare, kuma mukan bin doka da oda tun daga matakin farko zuwa matakin ƙarshe. Ma'ana na gama tun daga federal government har zuwa state government, har kuma zuwa cikin local government, har zuwa cikin kasuwan mu. A tun a lokacin baya akwai gate da aka sa wanda duk mota idan ta zo, kamar take biya a sauran wasu ƙasashen duniya haka ake biya. Duk mota ₦1,000 mu take shiga J5, kanta ₦2,000, tirela ₦3,000. Sannan sai akwai ticket da ake bayawa na local government, akwai na FCDA. Na fata ka fahimci ni. Ɗaya kenan. Sannan sai revenue mu irin namu na kasuwa, wannan abu ne mai sauƙi. Duk kwandon tumatir, mu da iyayenmu masu kasuwannin kenan da sauran taimakon da ake yi, akan an san ₦100 da ₦80 ne.
A duk kwando ɗaya?
Duk kwando ɗaya 180. A 180 ne aka fito ɗan saukali, hada ɗan saukali fa a ciki, 100 da ₦80. Za a sallami saukali, ofis ɗin kasuwa, za kuma ka sallami mai gidanka. Amma mai gidan naka shine mai cin mafi tsoka fiye da rabanan kasuwar, saboda dai abu ne wanda kamar yadda ke karanta ma, shugabannin gaskiya sun rungume mu hannu biyu biyu 100%. Don mama to za a yi kiran shi rabanan, amma kamar ba rabano ba ne wannan dai, ana dan zaune ne dai aka rufa wa juna Kaji yanda al'amarin yake juyawa.
juna asiri.
Amma duk kwandon tumatir ₦100 da ₦80 ne a ciki, wanda ɗauko ma a ka a kafaɗa ya sauƙi, a wannan 180 ɗin za a sallame shi. Ka fahimce ni?
Na fahimta.
Yawwa, a ciki za a sallame shi, a ciki za a sallame ofis ɗin kasuwa.
Kai da ka kawo kaya, in dai ka ba da wannan 180 ɗin?
A'a, shi wanda ya kawo kaya, kamar misali baƙo.
Ko kai da ka siya.
Yawwa, wanda ya kawo kaya ne baƙo daga wani ƙasa, ko da wani irin yare ne, shi yana ba da al'ada ne ta ₦1,000.
Kafin a shiga kasuwa?
A'a, in an shiga kasuwa sai an sauke an sayar. Ai ka ce revenue, ko ba haka ba, na kasuwa. To shine la'ada ake cirewa ₦1,000. A la'ada za ka cire ₦1,000 shine za ka ba da revenue ₦100 da ₦80, 200 kenan ba ₦20. Shine a ciki akwai hakkin mai gidanka. Ka fahimce ni? Akwai ofis ɗin kasuwa, akwai kuma 'yan saukali. Kuma kafin ofis ɗin kasuwa suna da 'yan task force, suna da 'yan sanda, duk dai a nan.
Ofis ɗin suna da abin nan da
Yawa, suna da 'yan sandan kasuwa, akwai task force na kasuwa masu gyaggyara kaya sauransu. Tunda duk in ka zo tun daga ƙarfe 6 na yamma, 'yan sandan kasuwa su zauna, yau aikin wani ne, kamar yadda 'yan sanda suke duty akan hanya na federal government, haka 'yan sandan kasuwannin suke wannan duty su ma a cikin kasuwa. Su ne masu sanan za a sanan za a gyara nan har zuwa har shi ƙarfe 7 na safe gari ya sana ake rufe saukali. Kafin ci magana. To don haka mu game da matsalar tsadar revenue, gaskiya ba mu a cikin wannan layin, domin muna ganin irin yadda rayuwar take, kamar abin yana zuwa mana a cikin sauƙi. Domin kamar da ke karanta maka, mu gaskiya shugabanci ne muke tare da shi gaskiya, wanda ba abin da za mu shiga shugabancin nan gaskiya sai Allah Subhanahu Wataala ne ya kara musu ƙarfin gwiwa, ya kara sa musu imani a cikin zukatansu.
Gaskiya ne.
Gaskiya suna taimakon mu matuƙa matuƙa.
Daga ƙarshe dai, saboda lokaci ya fara ɗaga mana hannu, wace shawara za ka iya baiwa matasa dai a yanzu akan mahimmancin kasuwanci?
Matasa, dukkanin matasa na Najeriya gaba ɗaya, gabar da yamma, kudu da arewa, dukkanin su ne musu fatan alkhairi. Sannan ina ba su shawarar mutum da na matakin farko ya koma biyayya tsakanin shi da iyayen shi. Na biyun sun an sa shi makaranta, ya ci gaba da yi. Sannan in ana cikin karatun, ka san akwai ranar Asabar, akwai ranar Lahadi, wani na zuwa makarantar safe ne kuma ta yamma kafin a tafi. Kamar yadda muke mu mukan san akwai wanda muke koya makanikanci a wannan unguwar tamu. Shi ne ke karanta ma akwai masu aikin teloli. Ni kana yanzu babban yaro na da shekara 24 ya zama da ake yi, ya zama da wannan, hatta wannan kan gani a jikina shi ya ɗinka min su.
Shi ya Wow.
Duk kayan da zan saya yadi in miƙa, to shine zai ɗinka min. Kaga ina ganin kamar shi ma ɗan fara samun sana'a. Ni ga ɓangare na da nake yi, shi kuma ga nashi ɓangaren. Kaga ko da ja za a yi, zai ja wasu daga ɓangaren shi, ni ma ja wasu ɓangaren, ga abin ya faɗaɗa. To amma aka zauna din na aka ce za a zira wa karatun ido, matuƙar ba za a yi sana'a ba, domin aikin yanzu samun shi a Najeriya ma ya zama wani iri. Waye ya san ka, wa ka sani, kai dan waye, ina za ka, ina ka fito, za ka samu aiki. Akwai wasu sun yi digiri, wasu sun yi diploma, duk ga su nan muna tare da su a kasuwar tamu, ana ta neman aikin sama da shekara 10, wallahi abin ya ki samuwa. Amma haka a cikin haka da ake na sana'an nan aka rage rayuwa kafin Allah ya kawo sana'a, domin akwai mutanen da muka zauna da su a baya sun yi karatun amma aikin bai samu ba. Amma bullowar siyasan nan, cikin ikon Allah, suna wannan sana'ar ana neman aikin, suna wannan sana'a ana neman aikin, gaskiya sun samu. Don yanzu aka so muna da sojoji, muna da 'yan sanda, muna da kwastam, muna da immigration.
Gaskiya ne.
Dukkanin albarkacin an yi karatu kuma albarkacin wannan sana'ar tamu da muke yi.
Masha Allah. To muna matuƙar godiya da lokaci da ka bamu na kasancewa da mu a cikin wannan shiri, kuma mun ji daɗin zuwanka. Na san wani lokaci za mu so mu ƙara neman ka, da fatan za ka ba mu lokaci a duk lokacin da muka neme ka.
In Allah Da inda ina gari ban fita wajen sana'a ba, zan ɓullo in Allah ya so.
To muna godiya sosai. To masu kallon mu, saboda ganin cewa lokaci ya kawo jiki, duka duka iya abin da za mu iya kawo kenan a cikin shirin na kasuwanci mu a yau. A madadin ni da na shirye shirin na gabatar, Abdulbasit Haruna, sai wato bakon nawa Muhammad Lawal Aliyu, muke cewa ku kasance da mu a wani mako domin gani na da sabon maudu'i a cikin shirin na kasuwancin mu. Daga ƙarshe nake cewa huta lafiya, bi salam.